Ana neman kashe Rahama Sa'idu a Kano saboda zargin taiwa gwamna rashin kunya.
Lokaci yayi da ya kamata mu taka wa 'yan iskan da suke ganin cewar karansu ya kai tsaiko su fito su dinga gaya mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf magana, mu fito mu ƙyale su ba.
Wannan ko kafara baran yi ba, na rantse muku da girman Allah, Rahama ita ta biya kuɗi a ƙona mata shagonta. Na rantse da girman Allah, wallahi tallahi Rahama ita ta biya kuɗi ta haya a sa wuta a shagon nan.
Ya yarinya ta fito social media ta gaya mai girma gwamna magana, ka zo ka rinka bata kwaba kana kare ta.
To akwai makocinta kuma a gefensa, shi ma wanda aka ruguje masa abubuwansa, ya zo yana kwashe abubuwansa. To an kira masu walda, to masu walda sun zo suna walda, sakamakon abubuwan da aka faffasa da yamma, ka gane, shine abun walda ya samu ya tsalla cikin abun ya kama da wutar nan, amma ba wani ne ya kunna wutar nan da gangan ba, ko wani ya samu wani abu ya kunna, ko dan a cuce ta ko dan a cuci wani na kusa da shi. Wuta ce ta kama kuma saboda ana walda ta kama, ba wani ne ya zo hannunsa ya sa ya kunna musu wuta ba.
Rahama Sa'idu ta zagi gwamnatin Kano ko? Haka kuke ta yawo kuna cewa ku me yasa ba kwa son gaskiya dan Allah?
Kuma wannan kalmar da kika faɗa akan mai girma gwamna, idan baki janye ba, na rantsa da girman Allah sai kin fito mun hau doron tarin Murtala, gidan Murtala, mun waɗo ni da ke, na rantsa da girman Allah.
Haba dan Allah dan Annabi. To wai wannan abin da aka yi wa Rahama Sa'idu mu kira shi da menene? Hassada ko bakin ciki ko kuma me? Me ta yi da za a yi mata irin wannan hukuncin haka akan dukiyarta?
Ina kira ga karuwan da suke Kano gaba ɗaya su tattara su koma garinsu su ci gaba da karuwancinsu a garinsu. Kano ta cika da karuwai dam. Duk wata karuwa ta san Kano ba garinta ba ne, ta ƙoƙari ta koma garinta ta ci gaba da karuwancinta.
To wannan dai shi ake kira abu kamar wasa, ƙaramar magana ta zama babba, domin kuwa abin da ke faruwa da Rahama Sa'idu a halin yanzu yana nema ya zama wani abu daban wanda ba ya tsammanin faruwarsa ba. Wato abin da ya faru da Rahama Sa'idu a farko shine kuma ya haifar da wani sabon babban abin. Ma'ana bayan hukumar KNUPDA ta je ta balle allon ƙofar shagon Rahama, wato ƙofar shagonta na kasuwanci da take saye da siyarwa a ciki. To dangane da wannan abu da ya faru, sai Rahaman ta fito ta wani furici akan gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf, wanda shine babban abin da ya fusata mutanen Kano, musamman masoya Gwamna Abba Gida Gida. To furucin Rahama Sa'idu shine abu na farko da ya fusata mutanen Kano, sai kuma abu na biyu da ya fusata mutanen Kano shine hukuncin da shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano, wato Barista Muhuyi Magaji Rimin Gado, ya yanke akan maganar, wanda ake ganin ya ci zarafin hukumar KNUPDA, ya wulaƙanta hukumar, sannan kuma ya lallaɓa Rahama Sa'idu, ya lallashe ta, ya ba ta haƙuri. Wannan kuma shine abu na biyu da ya sake fusata wasu mutanen Kano akan wannan magana. Abin da kuma wasu mutanen ke cewa shine ya za a yi Muhuyi Magaji Rimin Gado, shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano, ya tozarta hukumar KNUPDA guda, ya wulaƙanta hukumar kawai akan wata 'yar iskar yarinya 'yar TikTok, kamar da yadda wasu ke yin furici irin wannan akan maganar. Sai dai daga baya Muhuyi ya fito ya yi martani akan wannan batu, inda ya ce shi fa ba shi da wata alaƙa ta kusa ko ta nesa da Rahama Sa'idu, sannan bai yanke wannan hukunci domin ya goyi bayanta ko kuma ya wulaƙanta hukumar KNUPDA ba. Kawai shi dai hukunci ya yi na adalci, ya bawa mai haƙƙi haƙƙinsa, a cewar Muhuyi Magaji Rimin Gado, shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta Kano.
Rahama Sa'idu ta zagi gwamnatin Kano ko? Haka kuke ta yawo kuna cewa ku me yasa ba kwa son gaskiya dan Allah? Na je na ci karo da wani posting a Facebook, wani ya cewa wai wata 'yar iska, wai saboda an rusa mata shago. Haba bawan Allah, kana da 'ya mace, sannan kuma na yi imani da Allah kai namiji ne. Sannan ita ɗin da kuke cewa 'yar iska ce, kun taɓa ganin mace ta yi iskanci ita kaɗai? Ku ɗin nan dai da ku ake iskancin, saboda mace ba ta iskanci ita kaɗai. Dole sai ka samu abokin haɗi, in ma mace 'yar uwarki, in ma namiji, dukka dai sai an samu abokin da za ka yi da shi. Idan iskanci take tare da maza take yi, su waye mazan? Ku ne. Ku je ku hana su yin iskanci da ita mana. Kawai ka zo kana maganganun banza da wofi a kai 'yar mutane. Idan ma iskanci take, ka batta da Allah ta, Allah ya shirye ta, kuma Allah shi zai mata hukunci akan abin da take yi. Babu abin da ya dame ka da iskancinta, magana ake kan sana'arta da kuma rusa mata rumfar shago da aka yi. Na ruwanku da iskancinta, ba abin da ya dame ku. Babban problem ɗin da muke fuskanta kenan, muna shiga rayuwar da ba tamu ba.
Maimakon kai wa ɗan uwanka musulmi addu'a, a'a, kai ne mai yama ɗiɗi da shi, kana faɗan abin da ido bai gani ba. Ka ce mata 'yar iska, kuma kai yanzu kana son ka haihu kuma kakka haifi 'yar iska. Well done baba, sannu.
To yanzu dai wani abu ya faru wanda a iya kiransa da ƙilu ta jabau, domin kuwa hukumar KNUPDA ta jihar Kano ta fusata iya fusata, musamman akan hukuncin da Muhuyi Magaji Rimin Gado ya yanke akan jami'in hukumar na KNUPDA, wanda ake ganin Muhuyi ɗin ya wulaƙanta jami'in hukumar na KNUPDA ya kuma goyi bayan Rahama Sa'idu. To yanzu dai shugabar hukumar KNUPDA Hajiya Hauwa Hassan ta je har gurin shagon Rahama Sa'idin wanda yake akan titin UDB Road a ƙaramar hukumar Tarauni a jihar Kano. Hajiya Hauwa Hassan da kanta ta jagoranci rushe gaba ɗaya shagon Rahama Sa'idin, har da ma wani shago da ke kusa da shagon Rahama Sa'idin waɗanda gaba ɗaya aka gina su ba bisa ƙa'ida ba. Kawai dama tun farko an bar shagunan ne saboda wasu dalilai, amma dama ba akan ƙa'ida suke ba, in ji hukumar KNUPDA. Wannan batu dai na Rahama Sa'idu yana nan yana tada ƙura a kafafen sadarwa na zamani, wanda wasu a Kano ke matuƙar jin haushinta saboda furucin da ta yi akan gwamnan jihar Abba Kabir Yusuf, wato Abba Gida Gida. Wasu kuma ba ta ita suke ba, wanda ya kular da su shine barista Muhuyi Magaji Rimin Gado, shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta Kano, wanda ake ganin ya nuna wa Rahama Sa'idu soyayya ya kuma wulaƙanta hukumar KNUPDA.
Kai da Allah mu da Allah kakkare na mutane hankali da Allah. Ya yarinya ta fito social media ta gaya mai girma gwamna magana, ka zo ka rinka bata kwaba kana kare ta. Ba ma san irin wannan rainan hankalin fa. Ya za ka rinka horizon din mutane uwa yaranka? Wayannan fa ma'aikata ne, bai kamata ka kira su ka sa su a gaba uwa yaranka ka rinka horizon din su ba. Duk wani abu in ya faru da yan Kwankwasiya ko kuma wani ibtila'i ya fada da yan Kwankwasiya, sai ka kira su ka rinka gaggaya musu magana. Ba za mu yarda da irin wannan abubuwan fa da kake mana muyi ba. Ya kamata in wani aiki ka ɗauka na daban ka fito ka gaya duniya. Ya yarinya ta fito, yar garin ce ta fito ta gaya gwamnatin jiha magana, ka zo ka ba ta kwaba a gaban yarinya ka rinka cin mutuncin ma'aikata. Ƙarya ne, ba za mu yarda da wannan abun ba. Kowaye ba ɗauri ba, ko me za ka yi ka je ka yi, ba ma tsoron kowaye. Duk mutumin da zai goyi bayan wata yarinya mara kunya ta gaya gwamnatin jiha magana, billahi kudratu kowane ne sai mun yakar. Ya kake mana wannan harka, kake mana sabotage ne? Eh, ga marasa mutunci nan masu barna waɗanda suka yi barna, an yi barna a gwamnatin APC, har yau ba mu ga wanda ka kamo ba, sai dan Kwankwasiya da ya ci miliyan 2 ko ya ci miliyan 1.5 sai ka dara kai maza ka yayi moshi. Ba za mu yarda da irin wannan abubuwan ba da kuke mana da Allah. Ya kamata ka daidaita sahunka. Ya kake mana irin wannan da an zo an dakume ka a biya faru da kai sai mu fito duniya ne ca, amma kai da a biya faru da ɗan Kwankwasiya sai ka fito kana cin mutuncinsa, kana harazin ɗinsa, kana gaya duniya. Wannan yarinyar da ta zo Dax ne a zaune, ma'aikatan KNUPDA ne a zaune, bai kamata a gaban yarinyar nan ka rinka ba hurumin su ba ne ba. Ya kamata ka ba su kariya a matsayinsa na ƴan uwanka na ma'aikatan gwamnati, amma ka fito a gaban yarinya ka fito kana gaya muta, kana gaya duniya cewa ba hurumin su ba ne, kana horizon ɗinsu a gaban wannan yarinya da ta fito ta gwamnati rashin kunya. Ba za mu yarda da irin wannan abubuwan ba.